Ana koya.
Lokaci.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Yan uwa musulmi, barkanmu da wannan lokaci. Yau muna marece na Litinin, 6 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina muna shekara ta 1447, wanda kuma ya daidai da 23 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiya. Muna cikin wannan masallaci mai tarin albarka, Masjid Uthman bin Affan, a nan garin Maradi, saboda ci gaban karatunmu da muka saba a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓa ayyukanmu. Allah kuma ka yafe mu kurakuranmu. Allah ka azurta mu da ikhlasi. Allah ka azurta mu da ikhlasi. Muna cikin suratu Fatir. Jiya kuma mun kwana ƙarshen aya ta 27, a ƙarshen aya ta 26. Kenan yau za mu tashi farkon aya ta 27, faɗin Allah ta'ala: alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور.
Allah ta'ala ya ce alam tara, shin baka sani ba? Kuma wannan istifham din na takariri ne, tabbatarwa ne ake yi cewa baka sani ba. Annallaha anzala minas sama'i ma'an, lalle Allah tabaraka wa ta'ala wato ya saukar da ruwa daga sama. To da ya saukar da wannan ruwan daga sama, fa akhrajna bihi thamarat, Allah ta'ala ya ce sai muka fitar da wannan ruwan, sai muka fitar da tsirrai iri daban-daban, mukhtalifan alwanuha, wanda launin su ya sha bamban, ga sunan kala daban-daban.
Wa minal jibali, haka nan daga cikin duwatsu kuma zaka ga judadun, zaka ga suna da wani layi layi. Wasu duwatsun kenan, ga dutsen akwai layi layi, bidun, ko dai layi layi na fari, wa humrun, ko kuma layi layi na ja, mukhtalifun alwanuha, wato gashi nan dai launin su ya sha bamban, su kansu duwatsun kaga launi launi ne. Wa garabibu sud, sannan kuma cikin duwatsun akwai wanda zaka gan shi wato mai baki ne sosai. Garabibu sud kenan shine baki ƙwarai. To Allah tabaraka wa ta'ala, jama'a, cikin wayannan ayoyi yana so ya nuna mana wato kudirar shi da ikon shi na cewa yana yin halitta kala daban-daban. Mu a cikin mutane za mu ga mu wato kala daban-daban, haka nan a cikin duwatsu ma kala daban-daban, haka nan a cikin dabbobi ma kala daban-daban. Ma'ana Allah ta'ala yana jawo hankalinmu da cewa cikin wannan kaɗai ya ishe ka ya gwada maka wato Allah mai iko ne akan komai, kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala wato cikin halittun shi wato babu abin da ya gagare shi, babu abin da ya gagare shi wato ya aikata a duniya. To shine Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mu cewa wato cikin tsirrai akwai wannan bambance-bambancen ta fuskar daraja, da ta fuskar kima, da ta fuskar kala, da ta fuskar in kasa ga baki ka ji wato ɗanɗanon ba guda ba ne tsakanin kaza da kaza. To da ya faɗa mana wannan sai ya ce kuma ai wa minan nasi, cikin mutane ma shi ma haka muke, akwai wannan bambance-bambancen. Sannan waddawab, daga cikin dabbobi ma haka nan ke da wannan bambance-bambancen. Wal an'am, da dabbobin ni'ima shi ma haka nan ke da wannan bambance-bambancen. To in ka gano wannan, ka gano girman Allah, to ka gane inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Wa'anda suka san wannan ilimin da ma ilimin da wato yake nuni akan kudura ta Allah tabaraka wa ta'ala, to wa'annan wato su ne malamai, kuma su kaɗai ne ke gane girman Allah, su kaɗai ke tsoron shi, saboda wanda ya san abu shi ke tsoron shi. Allah ya ce inna Allah, lalle shi Allah azizun, wato mabuwayi ne, gafurun, sannan kuma mai gafara ne. Mukhtalifun alwanuha kadhalika. To da yake za mu sake komawa ma ga ayoyin duka. To mu sake komawa ga ayoyin, jama'a. Cikin wayannan ayoyi Allah tabaraka wataala yana so ya gwada mu kudirar shi da kuma ikon da yake da shi, da kuma cewa cikin mutane su wane ne mafi cancanta su ji tsoron shi. Sannan kuma Allah tabaraka wataala yana yin yabo gare su, su wa'annan wa'anda wato suke jin tsoron nashi. Sai ya ce alam tara, shin wai ba ku sani ba, kai mai hankali ba ka iya ganewa ne, annallaha anzala minas sama'i ma'an, Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da ruwa daga sama. Da ya saukar da wannan ruwan daga sama, fa akhrajna bihi thamarat, sai muka fitar da tsirrai da dalilin wannan ruwan da muka sauka. In kuka lura a nan jama'a, da Allah tabaraka wa ta'ala ce alam tara annallaha anzala minas sama'i ma'an, wato nan kamar ana magana ne wato akan abin da baya nan. Amma yanzu nan da aka zo fa akhrajna, sai Allah tabaraka wataala sai ya dawo yana magana ne wato da kanan kanshi, sai ya ce kenan sai muka fitar. Saboda shin wato sabkar da ruwan shine yafi zama abin mamaki ko kuma fitar da tsirrai? Suka ce fitar da tsirrai yafi zama ma abin mamaki. Bayan sabkar da ruwan to a fitar da tsirrai, saboda da yawa daga cikin bayan Allah wato kawai ba su ganin cewa fitar da tsirrai fa wani babban aiki ne gagarumi, domin ai ba dole ba ne ba da ka shibka a hiddo wannan abu. Kai dai ka zo ka shibka, kuma Allah tabaraka wataala shine ke fitar da wannan abin. In ya ga dama abin ba sai ya ribe ba ya ki fitowa. To amma cikin ikon Allah, Allah tabaraka wataala sai ya fitar da wannan abin. Lokacin da za a fitar da wannan tsiron, ita wannan ƙwayar da aka sanya sai ta fitar da hanci biyu, sai ta fitar da hanci guda biyu. Akwai daidai inda bakin nata yake, to nan sai ta fitar da hanci wanda za a hitowa waje. To amma kuma sai kuma ta fitar da wani abu can ƙasa kuma wanda za ya zama sayu ga wannan wato tsiran. Kenan kun ga mu yaya muke tunani? Mukan yi tunanin cewa kawai wato shi wannan tsiran da muka shibka zai fito da wannan tohon nan ya shi ai kaga ta hanyar hancin shi kadai. To in aka yi haka nan kuma ina can wurin wato sayu? Dan haka Allah tabaraka wataala sai ya fitar da shi wato sai ya fitar da ƙwaya guda, sai ya fitar mata da hanci biyu. Akwai inda za ya zama sayu, akwai kuma inda za ya fitowa wato ya zama toho.
Sannan kuma abin mamakin har yanzu na biyu, shi wannan wato iccen ko kuma wannan wato tsiran da ya fito, duk ruwan da ake yi jama'a, shi ruwa mun sani ruwa ƙasa yake tafiya. To amma yaya ake yi muke ganin tasirin shi amma sama yake yi? Wa ke jawo wannan ruwan daga can ƙasa, tun da su ruwa ƙasa suke tafiya da an yi su? Wa ke tsotso wannan ruwan sai ya zanki biyo iccen, ya zanki biyo zangarne, ya zanki biyo wannan iccen, yana yin sama, yana yin sama, har mu ga gashi nan in dai icce yana samun ruwa sai mu ga wato yana ta fitar da sabon toho. Wa ke tsotso wannan ruwan yana kai ma sama? Duk wannan kaga aiki ne na Allah tabaraka wa ta'ala. Kai in ba da ƙudurar Allah ba da ikon Allah, yaya za a iya tsotso wannan ruwan ta cikin wannan iccen wanda yake wato abu ne wanda yake sandararre, amma ruwan su zan tahowa sai dai mu zanki ganin tasiri can sama, ba nan ba ne ƙasa ake ganin tasiri. To duk wannan ikon Allah ne. Shine Allah ta'ala ce fa akhrajna bihi thamarat, sai muka fitar da wato ƴaƴan itatuwa a dalilin wannan ruwa. To su wannan ƴaƴan itatuwan ma mukhtalifan alwanuha, launin su ya sha bamban. Wani zaka gan shi wato ja, wani zaka gan shi masara, wani zaka gan shi canwa, wani zaka gan shi yana da zaki, wani zaka gan shi wato yana da tsami tsami, kai wani dama na tsamin ne, wani zaka ji shi wato yana da bauri, wani zaka ji shi gashi nan daban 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 daban. Wannan duk shine mukhtalifan alwanuha, launin wato ya sha bamban. To ba launin ba kadai, har ɗanɗanan ma yana shan bamban.
Gaskiya ne.
Kai da kanka ko makaho ne kai, in aka baka wani abu da ka cika ce wanga abin kaza ne, amma in aka baka wani shi kuma sai kuma ka sake suna ka ce wanga kuma kaza ne, kuma da an sake baka wani kuma ka ce kuma wanga kuma kaza ne. Kenan ɗanɗanon ma guda ne? A'a, ɗanɗanon daban-daban ne, launin ma daban-daban ne. To ka san wani abin mamaki shine Allah ta'ala ya ce to amma haka lura, ruwan da ake zubowa ɗin shi ruwan guda ɗaya ne, amma kuma shi tsiran kuma sai ya zama daban-daban daban-daban. Ai ruwan guda ɗaya ne da kuma sai ya ba da abu ɗaya ko, amma baya ba da abu guda, kuma sai ya ba da abu kala daban-daban, kowane icce da irin nashi, hular iri daban-daban, kuma sannan ɗanɗano shi ma iri daban-daban, kuma darajar su ma jama'a kuma ita ma iri daban-daban.
Gaskiya ne.
Shine Malam Ahmad Tijani ya ce yanzu kai da buhun yalo da buhun pom apple ɗaya ne?
Ba ɗaya ba.
Kaga ba ɗaya ba ne. Kuma ka lura kuma ruwan guda ne wanda ke sabkowa su bige su duka.
Haka ne.
Amma yalo arha gare shi.
Allah kenan.
Yalo da watakila da dala 10 ma kana sa ana iya baka guda kuma rushe shi. Amma abu da waƙa taba ganin an baka da dala 10 a baka guda. To kaga ashe wato darajar tasu ma ita kanta ita ma daban-daban ce. Haka Allah yake yin halittar shi, wato ta fuskar daraja ma daban-daban ce. Kuma wannan bambancin da ake gwada mu nan jama'a, hatta gare mu ma haka nan. Hatta gare mu ma dan ayan adam haka. Shi yasa can ayar ga ayar gaba sai ya ce wa minan nasi, ai daga cikin mutane ma haka lamarin yake. Darajar ma iri daban-daban ce. Ko kalolin mu ma iri daban-daban ne. Hular din mu ma iri daban, to halayen mu ma iri daban-daban. Irin yanda kaga wani da an tamna a ji zaki, to haka nan wani mutumin yake shi ma in ka zauna da shi ka ji zaki, yana da kyakkyawar ɗabi'a.
Haka ne.
Wani kuma wani iccen kuma da an tamna a ji ɗaci, to haka mu ma wani mutumin haka nan yake, kwata kwata baya da daɗin zama, mai mugun hali, mai mugun nihi. Allah ya kyauta.
Amin.
To ai so ake a gyara, ba so ake ba ko da mutum ya san haka ne yake kawai ta tafiya a haka. Yo me ina ci gaban yake gina? Babu wani ci gaba. Kowace irin ɗabi'a ce, kowace irin ɗabi'a ce ya kamata ga mutum musulmi ka canza ta, ka gyara ta, saboda unwanin dama jin wa'azin kenan, unwanin sauraron karatun kenan, ya kasance wato akwai ci gaba. Kuma ka fahimci cewa wata tahiya ce kake yi wajen Allah, kuma tahiyan nan na kirki ake so. Ba mai shiga aljanna sai mai kyakkyawar zuciya. To kai kenan zuciyar nan taka sai ka yi ta gyaran ta. Kana yi abin da kake wanda yake ba mai kyau ba an faɗa, sai ka zanki gyaran wannan abin, ya kasance ana samun ci gaba. Kafin ka je wajen Allah din sai ka je mi da rangwame da sauƙi. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa minal jibal, wato hatta cikin duwatsu su ma Allah ya ce akwai judadun. Judadun ɗin nan wato shine akwai duwatsu masu zane-zane. Yanzu jama'a wanda suka saba yin tafiye-tafiye a duniya kenan, Allah ta'ala yana gaya mu ma'ana cikin wannan aya akwai wasu duwatsu wanda zaka ga duci ne amma an mishi zane-zane gare shi. Yanzu jama'a mun san dai, mun san wato dukin abin nan jakin daji.
Jakin daji ai ko? Jakin daji dai ai dai za ka gan shi yana da zane-zane ko? To duci ne za ka gan shi, amma kuma yana da irin wannan zane-zane hakan ga. Ba duci ba ne kawai hakan ga sample. A'a, yana da khutut. Gashi nan da an mai zane. Allah ya ce wani dutsen za ka ga zane-zanen da aka mashi hwari ne. Wani dutsen kuma za ka ga zane-zanen da aka mashi wato ja ne. To wataƙila wasu daga cikin mu ba su taba gani ba. Shi dai ya saba gani dai, ko dai ya je wata ƙasa misali ya ga jajjayen duwatsu, wata ƙasa kuma ya ga baƙaƙen duwatsu. Wannan duk muna gani. Ko tsakanin nan Nijar da Najeriya za ga wato Najeriya za ga an ka shiga za ga suna da duwatsu wato baƙaƙe ko? Kuma amma ba ma wai irin baƙaƙen nan ba sosai. To kuma mu nan gurin kuma galibi duwatsun mu kuma jajaye ne. To in aka ƙara yawatawa, a ƙara yawo a duniya, za a ga wannan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce. In ka ga mutum bai gani ba, to wato bai yawata ba. Tunda Allah ya gai tabbas akwai su a duniya, haka suke. Shine sai Allah ya ce mukhtalifun alwanuha, wato launin su duka ya sha bamban. Sai Allah ya ce to barka shi wa garabi busud, akwai kuma wasu duwatsun wanda bakin su ƙwarai ne. To kaga ina ganin ba irin namu ba ne ba nan, kuma ba irin ma na Najeriya ba ne. Bakin sosai shine garabi busud. To sai Allah ta'ala ya ce wa minan nasi, to haka nan daga cikin mutane ma za ka ga wannan bambancin da aka maka magana, to cikin mutane ma haka yake. Cikin mutane ma akwai ja, akwai baki, akwai wankan tarwada, akwai gajere, akwai dogo, akwai mai kyawun ɗabi'a, akwai wanda baya da kyawun ɗabi'a. Wannan kyawun ɗabi'an da rashin kyawun ɗabi'a to shine kamar bambanci tsakanin wato ƴaƴan itace masu zaki da ƴaƴan itace wanda suke wato marasa zaki. To Allah ya ce wa minan nasi, haka daga cikin mutane ma lamarin yake. To wadawab, haka nan daga cikin dabbobi ma haka lamarin yake. Ashe kun ga koda a dabbobi ma jama'a, wata dabbar mugunya ce.
Haka.
Tana da mugun hali, kuma masu dabbobi ai sun sani. Wata dabba kuma tana da saukin hali. Kai yanzu wani sai in kaga an kamo shi ba daure ake tawowa da shi ba, ana cewa mutane ku kauce. Wani san kuma ba ya da rikici. To yanda kaga wannan abin wato cikin dabbobi, Allah ya ce to cikin mutane ma da haka abin yake. To ko kaga ashe wai ko dabbobi su ma halayensu daban-daban su. Yanzu ka diba yanzu malam kenan, yanzu irin wannan aiki in ba Allah ba tabaraka wa ta'ala, wa iya irin shi? Shi wato bature in ya shiryo wani abu, yayi wani kamfani ko yayi wani abu, wato galibi zaka ga duk bisa ga layi guda abin ke zawowa. Yanzu misali kwamfuta wadda take mai photocopy, in aka ɗora mata takarda, yaya tana iya ta yi ta hiddo su duk takardar da za ta zauwa daban take? Ai kaga tawwa suke duka iri guda. To wannan shine aikin da ba aikin Allah ba. Shi aikin da ba aikin Allah ba baya canza, yanda aka riga aka yi shi bai yiwuwa ya zanki caccanza, ya zanki caccanza, a zai tahowa ne bisa ga wannan tsarin guda ɗaya. Kuma ka gane Allah Tabaraka wa ta'ala kullun cikin aiki yake. Shi yasa da rana da wata, shi yasa kuma da dare da wuni kullun caccanzawa suke. Yanzu da rana da wata hanyoyin da suke taya ba guda ɗaya ba ne ba a shekara. Hanyoyin tahiyarsu jiya rana ta buga ga hanya, gobe ta buga, amma mu ba mu ganewa, amma suna da hanyoyi daban-daban. Mai lura kuma yana iya ganewa hatta ta fuskan inuwa. Sannan kuma yanda wunin ke shiga cikin dare, yanda daren ke shiga cikin wuni, kaga yanda aikin Allah yake. Shi aikin Allah ana ta samun ɗan bambance-bambance, yana gwada maka fa yana nan kuma kullun cikin wannan aikin yake. Amma inda aikin mutum ne da yayi shi zai zama sandararre kawai, ba haka nan zai ta tahiya kawai, ba wani canji. Ko ba haka ba ne? Ba wani canji. To wannan duk aikin Allah, wannan duk yana nuna mana kudura ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa minan nasi wad dawab, haka nan daga cikin dabbobi su ma haka ne. Kuma yanzu jama'a, in ka lura dabbobin da ke akwai nan, da rago da tumkiya wanda ke gare mu nan wurin, to in ka shiga ƙasar Larabawa, ragon ne kuma tumke ce, amma wasan sha bamban. Amma akwai ɗan bambanci, ko ga bindin sa akwai bambanci. Bindikan su za ga manya ne, suna da kabri ƙwarai, sun kai wato kamar hannun mutum hakan ga wajen kabri, da tumakinsu da ragunansu. Amma mu kuma kun ganin wurin abin nan ɗin dabbobinmu nan wurin tumaki da raguna, kabrinsu bai kai haka nan ba. Haka ko ka wuce ma can cikin Saudiya, ga wanda yake zuwa inda ake yin hadiya, inda ake sawo dabbobin da ake yin hadiya, sai kaga bambance bambance. Lalle ragon ne amma ya sha bamban da namu, lalle tumke ce amma ta sha bamban da namu, lalle raƙumin ne amma ya sha bamban da namu. Kai har wasu malamai suka ce ma Allah Tabaraka wa ta'ala yakan yi waɗannan dabbobin gwargwadon yanayin wajen Da kuma yanayin mutanen, kuma sai a yi dabbobin su ma gwargwadon haka.
Na'am.
Wato akwai wasu birai waɗanda ke akwai tsakanin Makka da Madina. To wa'annan biran, duk wanda suka je aikin haji ko umara, ai suna ganin su. Sai ka ga wato birai ne amma sun sha bamban da nana. Su can wurin wato biran sun zama wato wasu jajaye ne haka. Kenan dai kamar kular ɗin yanayin yankin wajen da mutanen wajen. Nanan wajen kuma su ma da yanayin wajen kuma da yankin wajen. To duk wannan bambance-bambancen Allah Tabaraka wa ta'ala yana gwada mu cewa wato shine mai iko akan komai. To sai ya ce kuma wal an'am, cikin dabbobin ni'ima shi ma akwai wannan bambance-bambance. Allah ya ce to duk gaba ɗaya zaka ga mukhtalifun alwanuhu, duk launin su wato yana shan bamban, kazalika kamar dai haka nan da yanda muka ambata ma can baya. Jama'a mun gane?
Na'am.
To yanzu fa wannan abin da aka faɗa, wanda duk ya tsaya ya samu wannan ilimin, ya gane Allah na da iko, Allah na da kudura akan komai, to irin wa'annan wakenan su ne malamai masu gane girman Allah. Sai Allah ya ce inna ma yakhsha Allah, lalle wa'anda suke jin tsoron Allah min ibadihi, daga cikin bayan shi kadai dai su ne al'ulama'u, malamai. Su kare ke jin tsoron Allah, ma'ana wa'anda suka san Allah din kenan, wa'anda suka san irin wannan kudirar ta Allah Tabaraka wa ta'ala cikin wannan lamarin kadai da cikin sauran al'amura baki ɗaya. Jama'a, yanzu in aka ajiye zaki can wurin ko aka ajiye kura can wurin, dan ƙaramin yaron da bai santa ba, in aka ce me je ta ba, sai ya je ta ba, ko ba haka ba? Na ruwan shi. Me yasa in aka ajiye garwashi ko aka ajiye wuta ko ruwan zahi, ƙaramin yaro sai ya je ta ba? Saboda bai san su ba, bai san su ba. Amma wanda ya san su ba yarda. To wanda ke jin tsoron abu shine wanda ya san shi.
Haka ne.
Su malamai tunda su suka san Allah da kudurar Allah da ikon Allah, to shi yasa sai su suke jin tsoron shi, kuma su suka san waye Allah. Amma wanda bai san waye Allah ba, ma'ana wanda ya jahilci hakan, to shi babu ruwan shi, kawai sai ya taka dokokin shi kuma ya zankin yanda ya ga dama, saboda bai san Allah ɗin ba. Kamar yaron da bai san zaki ba, bai san komi, ko wuta ma bai san ta ba, sai ya taba ta. Jama'a mun gane? To kuma ta yaya ake sanin Allah? Ana sanin Allah ne ta hanyar siffofin Allah da kuma sunayen shi. Shi yasa sharhin sunayen nan na Allah Tabaraka wa ta'ala, ka samu wato wanda za ya karantar da kai su, wallahi kowane suna guda ɗaya a yi darasin shi. Tana yiwa a yi darasin rana guda ɗaya akan kowane suna guda ɗaya, a gaya ma menene wato ma'anar da wannan sunan ya kunsa. Sai a yi darasi na rana guda ana bayani. Ka gane wato wannan sunan guda ɗaya, wallahi za ka sha mamaki in aka fara maka bayanin sunan al'azizu shi kadai. Saboda a ƙarshen aya Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna Allah azizun. To al'azizu ɗin nan sai a yi darasi na rana guda a yi ta maka bayani menene al'azizu ta kunsa. Daga nan sai ka gane Allah Tabaraka wa ta'ala. A ce maka kuma al-gafuru, menene kalmar al-gafuru, shi ma sunan al-gafuru me ya kunsa? To ta hanyar wannan ne in ka samu ilimi na Allah Tabaraka wa ta'ala, wato ta hanyar sunayen shi da sifofin shi, sai ka gane Allah Tabaraka wa ta'ala ko waye shi. Kuma yana da kyau ga musulmi a ce ya karanci wannan sunayen kuma ya san su ta fuskar darussa masu kyau da za a yi maka su ka gane. Akwai littafin Abdulrazzaq bin Abdul Muhsin Al-Abbad wanda ya yi sharhin sunayen nan na Allah Tabaraka wa ta'ala. To suna da muhimmanci a karance su, mutum ya karance su. Ta hanyar hakan ne ake sanin Allah Tabaraka wa ta'ala, ka gane girman Allah, ka gane ikon Allah, ka gane Allah subhanahu wa ta'ala bai dacewa ko kusa a gama shi wai da abin halitta ko kuma da abin da wato mushrikai suke gama Allah Tabaraka wa ta'ala da shi, saboda wanda babu abin da ya gagare shi ba a gama shi wanda kuma komi ya gagare shi.
Gaskiya.
Bambancin da ke akwai kaga mai yawa.
Haure.
Wanga shi komi ya gagare shi, ba ya iya komai. Wanga kuma shi kuma komi ya iya shi, komi ya yi ƙarfin shi, ya yi ƙarfin komai. To Allah kenan tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce inna Allah azizun, lalle shi Allah mabuwayi ne. Ai yana daga cikin buwayar tashi kenan da yayi waɗannan halittun yanda ka gansu. Yanzu mu sake dawowa ga dan adam jama'a. Yanzu kun ga me yasa shi bature wato wajen ya tantance mutane yake amfani da basma, wato shine wannan wurin na hannu. Shin akwai wanda nashi daidai yake da na wani?
Inda haka nan ne kenan, meye hikima na a ce kenan in ka zo ka dangwala hannunka nan saboda a bambance tsakanin kai da dan uwanka? Ko uwa ɗaya uba ɗaya, ko Hassan da Husaini aka hito, to wanga dai ya sha bamban, na kowa ne na kowa daban yake. Haka nan wanga zanen ma shi ma da ke cikin hannu, shi ma na kowa daban yake. To malam kadiba ka gani. Kuma halittun nan tun wa'anda aka yi suka wuce can baya, tun da Allah ya halicci duniya, mutane miliyoyi da suka mutu suka wuce, nasin daban yake. Na yanzu ma ba a taba maimaici ba, ba a taba maimaici ba. Dan Allah wannan ba kadai bai ishe ka ba ka gane Allah mai iko ne, Allah ka sallama ma Allah, ka hitar daga cikin lamari, wato ka bar ma Allah kayan shi.
Haka ne.
Eh, wannan kada ya isa, ya isa. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ta'ala ya ce mi?
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يهلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan ayoyi jama'a zai yabi masu yawaita karatun Alƙur'ani kuma waɗanda suke kiyayewa akan farallan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya farlanta musu. Allah ya ce innal ladina yatluna kitaballah, lalle wa'annan waɗanda suke dawwama akan karanta littafin Allah Alƙur'ani, wa aqamus salata, kuma sannan suna tsayar da sallah gurgudan hali, wa anfaqu mimma razaqnahum, kuma suna ciyarwa daga abin da muka azurta su, sirran wa alaniya, a ɓoye da a bayyane. Allah ya ce irin wannan mutanen yarjuna tijaratan lan tabur, lalle suna fatan su samu lada wadda take wato ba ta yankewa, shine kasuwanci irin wanda babu asara cikin shi. Yarjuna tijaratan, wato suna fatan samun kasuwancin da shine tijara. In aka ce at-tijaratu ai shine kasuwanci ko at-tujjar yan kasuwa. Yarjuna tijaratan, wato suna gudanar da wato kasuwancin da suke tsamma, kasuwancin da yake lan tabur, wanda babu asara, ba a yin asara a cikin shi, saboda mu'amala ce da Allah Tabaraka wa ta'ala, babu asara a ciki. Wannan aya jama'a, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaba wanda suke yawaita karatun Alqur'ani. Dan haka wajibi ne gare mu mu yawaita karanta Alqur'ani, musamman ma cikin wannan watan wanda yake mai albarka. Ka yawaita karatu, ka yawaita karatu, ka yawaita karatu. In ka iya Alkur'ani duka ya zamanto ka yi sabka ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku. Me kake yi? Saboda lokaci ne wanda yake mai albarka, mai amfani, wanda ake lillin kalada. Ka yi amfani da damarka. Sannan in kuma baka iya ba, daidai wurin da ka iya din to kawai kai ta karanta shi. Daidai wurin da ka iya, daidai wurin da ka san cewa kayo karatun shi wajen malami, lalle makaranta ka je, wajen malami ka je aka karantar da kai wannan wurin ka iya. Ko da kul huwallahu ce ita maimaita ta ita kadai. Eh, ita ka iya. Amma ba daidai ba ne ba mutum misali ba kai baka karanci Alkur'ani ba, ba ai maka shi ba tun daga farko har ƙarshe wajen malami, kuma ka ce zaka zan kawai karanta shi haka nan. Ai ko annabi ba haka yi ba.
Gaskiya ne.
Annabi ma malami ya samu, manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama, shi ma yana da malami. Kuma malamin shi duk cikin watan azumi sai ya zo an yi muraja'a tun daga farko har ƙarshe. A sake yin mudarasa ta Alkur'ani mai girma. To kenan in ya zama hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da malami, sahabbai suna da malamai, tabi'ai suna da malamai, tabi'ina suna da malamai.
Tare da cewa kuma su Larabawa ne, kuma Allah shi ya ɗauki nauyin ma zai karantar da manzon Allah, sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da malami, ko malamin shi yana zo mai suna muraja'a tare. To dai mutum ya yawaita karatun Alqur'ani mai girma. Sannan Allah ya ce wa aqamus salata, kuma sannan suke tsayar da sallah. Wa anfaqu mimma razaqnahum, kuma suna ciyarwa wani abu daga cikin abin da muka azurta su. Kenan ba duka suke ciyarwa ba, shi yasa Allah ya ce mimma razaqnahum. Wannan mimma ai min ce da kuma ma, sai aka haɗe su. Suna ciyarwa daga cikin abin da muka azurta su, suna hidda wani abu suna badawa, sirran, wani lokaci a ɓoye, wa alaniyatan, wani lokaci kuma a bayyane. Shi ciyarwa a ɓoye suka ce kamar in ya zamanto ciyarwa ta nafila ce wadda take ba ta wajibi ba, babu laifi ka zanke ta a ɓoye. Amma ciyarwar da take ta wajibi kamar zakka, to wannan ita ake buƙatar ka zanke ta wato a bayyane. Suka ce dalili na farko saboda ka ture tuhuma daga kanka, ka a ce su wani suna daga cikin wanda ba su yin zakka. Sannan kuma ciyarwa a bayyane tana da wani amfani, tana da wata fa'ida, shine wataƙila a dalilin wannan ciyarwar taka a bayyane zaka koya ma wani wanda shi ma irin ka ne, yana da hali amma ba ya yi, in ya ga ka fara shi ma sai ya koya, shi ma sai ya yi. Amma ciyarwa wato in ta zamanto wato ta nafila ce, ba kamar zakka din ba, kawai ta nafila ce ta ganin dama, kana dai neman lada ne, to wannan ka yi ta a ɓoye wato shine yafi, saboda kiyaye mariya, yi ba dan Allah ba. Allah ya ce wanda suke yin wannan ayyukan yarjuna tijaratan lan tabur, wato suna fatan kasuwancin da babu asara ne tare da Allah tabaraka wa ta'ala. Jama'a, to mu lura, wa'annan mutanen da aka ambata aka ce yarjuna tijaratan lan tabur, wato kasuwancin da babu asara a ciki. A Larabci ana cewa kenan bara shay'u yaburu bauran idza halaka wa kasada, wato duk abin da ke da asara kenan sai a ce bara. Amma da aka ce lan tabur kenan babu mi, babu asara. Yace saboda li'annahum jama'u bainal iksari min zikrihi wa bainal amal bil abdan, saboda wa'annan mutanen saboda sun hada tsakanin yawan ambatan Allah da kuma yin ibada wato ta jiki da ta kuɗi. Duk cikin wannan aya, wayannan bayan Allah wanda aka ce suna da wato kasuwancin da babu asara a ciki, saboda sun hada tsakanin zikirin Allah, kaga karatun Alqur'ani. Jama'a, karatun Alqur'ani shine babban zikiri. Abu na biyu, sannan sun gama kuma da ibada wadda take ta jiki, ita ce sallah. Ibada ce ta jiki. In kaga ita sallah, kuɗi ba su shiga ciki, kuɗi ba su wahala a ciki, kuɗi ba su shiga cikin sallah. To sannan kuma da aka ce wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, kaga nan kuma an hada da kuma ibada ta kuɗi, shine wato ciyarwa. Saboda dama ibadoji kala-kala ne, akwai ibadar da wato ita ta kuɗi ce kadai, akwai ibadar da ta jiki ce kadai, akwai ibadar da ta kuɗi ce da jiki, kamar haji. Haji ibada ce ta jiki da kuɗi duka, kowanne sai ya shiga jiki. Kuɗi za su fita, jiki shi ma wato zai motsa, kuma za a wahala. Duk wanda ya san aikin haji kenan zai ga cewa daga wurin da musamman wato tafiye-tafiyen da ake yi, misali daga Muzdalifa a ce a taho za a zo inda za a yi jiwa, kuma in aka yi jiwa kuma a wuce kuma a zo a yi dawafi, kuma daga nan kuma a juya dai ran nan kuma a koma Mina. Kaga wannan jiki sai ya shi, kuma duk yanda kake haka za ka yin wannan aikin. Ba wata mota ba za a sa wato ta zo ta ɗauke ka ta kai ka. Dan haka dai kenan wato akwai ibada ta jiki shi kadai kamar sallah, akwai ibada ta jiki da kuɗi ita ce haji, akwai ibada kuma wato ta dukiya ita ce wato sadaka da kuma zakka. Allah ya ce waɗanda suke yin wannan yarjuna tijaratan lan tabur, wato suna gudanar da kasuwanci ne wanda babu asara ciki. Allah ya ce li wafiyahum ujurahum, Allah subhanahu wataala ya sanya su wato suna yin wannan ibada ne ko kuma suna yin wannan ibada ne su a karan kansu, li wafiyahum ujurahum, wato saboda a cika musu ladarsu, wa yazidahum min fadli, kuma Allah ya ƙara musu daga falalashi. Jama'a kun ga aka ce wato saboda a cika musu ladarsu kuma a musu ƙari, ko ba haka ba? Idan saboda Allah subhanahu wataala haka yake, wato ƙari yake mabawa, in ba dan ƙarin da Allah tabaraka wataala bai ke yi mana, da ayyukan da muke aikatawa ba su iya ba mu abin da shi yake ba mu. Kamar yadda ranar tashin alkiyama za a zo da wani bawa sai a ce mishi ka zo ka shiga aljanna da saboda falalata, sai ya ce a dan saboda aiki na dai. Sai a ce dan saboda aikin kai ce eh. Sai a ce to shikenan zo zauna.
Bari a hidda, wato a hidda, wato a hidda abin da ke zama a madadin ido da aka baka duniya kai ta gani da shi, bari a hidda wannan. Kuma bari a hidda madadin kunne da aka baka duniya, shi ma bari a hidda wannan. Bari a hidda madadin hanci da aka baka duniya, bari a hidda madadin baki da aka baka duniya, bari a hidda madadin iska da aka baka kana shaka, ci da sha da Allah tabaraka ta'ala ta yi ta baka, bari a hidda wannan. A bari a hidda, bari a hidda, ba suna da yawa ba. Da an hidda na ido ma sai ya ga ladar ta yi nisa, ladar da an kwashe, sai ce a to a fasa, a bari shikenan yanzu kawai ya yarda ya shiga aljanna da rahama shi da falalashi. Ai shi yasa hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jama'a ya ce, da manzon Allah ya ce ba wani daga cikin ku wanda za ya shiga aljanna sai da falala Allah, ba wai dan zalla aikin shi ba. Sai sahabbai suka ce hatta anta ya rasulullah, har kai ma ya manzon Allah? Yace hatta ana, illa an yatagammadani Allah bi rahmatin minhu wa fadl. Hanni ma sai in Allah ya gama mana da falalar shi da rahamar shi ya ƙara mini, sannan sai in samu shigewa aljanna. To kuma ku dibi aiki irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana iya aiki irin na manzon Allah? Ba mu iya. Amma hatta shi ya ce shi ma sai an gama mai da falala Allah. Amma wannan baya nuni kuma jama'a akan cewa wai in baka da aiki ba, in kuma baka da aiki ka shiga aljanna. A'a, sai ka zo da dan abin da ka zo da shi sai a ƙara ma. Amma in ka zo baka da shi, idan babu magana shiga aljanna. Kuma jama'a, aiki shi tun daga imani shine wato babban aiki. Dan tushen ma a ci gaba da baka lada shine ya zama akwai imani a ƙasa. Kai mumini ne, kai musulmi ne. Ai ba a ba kafiri lada. Kwana ka ba kafiri lada? Ba ba kafiri lada. Kenan tushen wato aiki da za bisa gare shi ne za a dora komi shine a ce akwai imani. To daga nan komi sai ya biyo baya, kuma sai falala Allah din ta biyo baya. Shi yasa nan da Allah ta'ala ce liwafiyahum ujurahum, sai ce wa yazidahum min fadlihi, sai fa amma ƙari dole. In ba amma ƙarin na ma harka ba ta. Kuma ƙarin nan Allah tabaraka ta'ala yana mana ne duniya da lahira. Ma'ana ko duniya yana ƙara mu ne wato bisa ga ibadojinmu da yin da'a mu ga Allah tabaraka ta'ala, sai ya mana ƙari ya ba mu abin da wato muke ta rayuwa da shi. Haka nan kuma yan an je lahira mu, sai Allah ta'ala ce innahu gafurun, shi Allah mai yawan gafara ne, shakurun, kuma mai godiya ne. Ko dan aiki kai dan kaɗan, shi sai ibi da yawa sai ya baka. Kaga ai alama an gode din kenan. Ko aiki kaɗan kai, to sai ya baka wato ladan mai yawa kenan. Shine kenan kaga ai shi Allah mai godiya ne. Kaga dai yana daga cikin sunayen Allah kenan gafurun. Ka doki al-gafur, kaga wato bayanan malamai akan shi mai yawa. Ka doki shakur, ni kalmar shakur take nufi? Wato shine Allah subhanahu wataala, bawa yakan yi wato ibada wadda take kadan, Allah subhanahu wataala sai ya buɗe mai wata falala wadda take mai yawa. Yanzu misali kana iya kai sadaka da dala 20, kai kuma Allah ya baka jikka 10. To yaya jikka 10 take da dala 20? Kuma sau da yawa a cikin rayuwar mu in muna lura za mu ga hakan na faruwa. Ka hidda kaɗan, sai Allah ya baka linkin ba linkin shi. Dama yayi alƙawalin haka zai. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Shi Allah tabaraka wa ta'ala abin da kuke ciyarwa shi zai miye muku da gurbi. To kuma suka ce mayewa da gurbin ma ba wai dole ba ne bai zamanto da kuɗi za a miye maka da gurbi. Ana iya a maye ma da gurbi wato da imani, ana iya a maye ma da gurbi da lafiya, ana iya a maye ma da gurbi da samun yaya, ana iya a maye ma da gurbi da samun mata na ƙwarai, ana iya a maye ma da gurbi da samun zaman lafiya a ƙasarku ko a cikin garinku ko a gidanka. Duka kenan dai duk wannan nau'i ne na a maye maka da gurbi. Dan dan adam ai ba kuɗi kawai yake buƙata ba. In kuma ta ce kawai kuɗi kawai yake da buƙata, to yana da akwai taɓin hankali tare da shi. Saboda kuɗi wani lokaci in suka samu, akwai abubuwan da in babu su kuɗin kawai ke akwai, to kuɗin ma ba za su yi amfani ba, kuma ba za a ji daɗin kuɗin ba. Kuɗin ma wasu za su taya can suna ta lissafa su, suna jin daɗi da su, kai kuma kana nan, kai da kan mallake su ɗin ma ba da kai ake ba. Kai kana nan kawai kana wayo wayo, kana cikin wani yanayi na daban. Dan haka kenan Allah ta'ala ya ce wa yazidahum min fadli innahu ghafurun shakur. Sai Allah ya ce wallazi auhayna ilayka minal kitab, wannan abin da muka wahayi nashi wato na littafi, Allah ya ce huwal haqq, shi kadai ne wa gaskiya. Allahu akbar. Jama'a, to alqur'ani shi kadai ne wa gaskiya. Dan aka bar wato alqur'ani aka kama wani zance daban kishiyar shi, to an kawai shiga banna ne. Fama za ba'da alhaqu illa dalal, wato sai bata kawai.
Dan haka huwal haqqu inji Allah, wannan alqur'anin shine fa kawai gaskiya tabbatacce, wanda kusa da shi ma babu banna balle wai cikin shi, kusa da shi ma babu wato ƙarya balle cikin shi. Allah ya ce musaddiqan lima bayna yadayhi, kuma yana gaskata littattafan da suka riga shi zawwa. Kenan jama'a, alqur'ani baya wato yana gaskata at-taura, alqur'ani yana gaskata injila, alqur'ani yana gaskata zabura, alqur'ani yana gaskata sufi Ibrahim. Mun gane? Sannan kuma alqur'ani yana wato gaskata az-zubur da dai sauran littattafan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar. To sannan kuma wasu ma littattafan kuma suna gaskata Qur'ani, su ma an littattafan suna gaskata Qur'ani. Jama'a, da Yahudawa da Nasarawa, in banda dai wato sun sanya hasada a cikin zukatansu, kamar yadda Allah yake gaya mun, wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Me yasa?
Hasadan min
Hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, bayan gaskiya ta bayyana gare su. Saboda mi? Cikin littattafan su karara yake, sun san tabbas wannan addinin namu na musulunci shine gaskiya, saboda duk wata siffa an ba su ita dalla dalla, da siffofin Qur'anin da siffofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk suna ciki. Allah ya ce don haka su ma karan kansu suna so ne ku kafirce. Allah ya ce hasadan min indi anfusihim, ba dan kun ga saboda hasada da gare su, hasada ce kawai suke. Saboda kun san wani abu jama'a, su ba su yi tunanin annabin da za a turowa ba cikin wata kabila ce ba tasu ba, su banu Isra'il, dan duk annabawan da aka yi ta turowa cikin su ake turowa. Ai suna da labarin za ya zawa, kuma sun san siffofin shi, kuma sun san shi ne, tunda ai har ma suna ce ma sauran mushrikai da cewa ai annabin ƙarshen zamani ya kusa ya zo, in ya zo da shi za mu gamuwa mu yaƙe ku. To me yasa da ya zo ɗin kuma suka ba da baya? Saboda su sun yi tunanin cikin su banu Isra'ila ne za a turo shi, sai aka turo shi cikin Larabawa. Sai hasada, kamar yadda Allah ya ce hasadan min indi anfusihim, sai hasada daga gare su sai ta kama su. Mun gane ko? Allah ya ce min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, bayan gaskiyar ta bayyana gare su, sun san shi ne. Duk wata siffa sun zo sun kalli manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yanda take a cikin attaura haka yake da ita. Duk wata siffa yanda take cikin injila haka manzon Allah ya siffanta da ita. Kuma Qur'anin an ba su labarin wato za ya zawa, amma me yasa suka kiya? Saboda hasada kawai, hasada ce. Wato shi ma hasadi sai abin da za ya halaka kanshi ba. Abinda kawai ya faru kenan inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan haka Allah ta'ala ya ce wallazi awhayna ilayka minal kitabi huwa al-haqqu musaddiqan lima bayna yadayhi. Allah ya ce inna Allaha bi ibadihi la khabirun basir. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala game da bayan shi mai ba su labari ne, sannan basirun kuma yana nan yana kallon abin da suke aikata, kuma babu inda za su shiga su ɓoye mai game da ayyukan da suke aikatawa. Shi yasa duk wanda ya san Allah ya san babu yanda za a ɓoye ma Allah. A ko cikin duci za ka shiga a rufe dutsen kuma ko ina, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya san da abin da kake aikata. Sai Allah subhanahu wa ta'ala kuma za ya yi yabo ga wannan al'ummai. Allah ya ce summa awrasna alkitaba alladhi nastafaina min ibadina. Sannan sai muka bayar da alqur'ani ga wa'anda muka zaɓe su daga cikin bayinmu. To jama'a, kun ga yanzu ita wannan aya, akwai wata fassara da ake yi mata wato sau da yawa, musamman wuraren sabka alqur'ani da cikin makarantu wato na islamiyya. An tashi sai a ce misali summa awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, sannan sai muka gadar da littafin mu ga bayan mu wa'anda muka zaba. Kenan duk hafizai kenan su zababban Allah ne, banda sauran mutane kenan na al'umma. Ai shi kuma abin da fassarar take a duk littattafan, wato a duk littattafan tafsiri, kuma fassara ce ta Abdullahi dan Abbas, cewa abin da ake nufi Allah ta'ala yana cewa ne sannan sai muka gadar da littafi ga al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayanta. Domin ai akwai al'ummatai da yawa da aka yi duniya, to ba su aka ba Qur'ani ba, wa aka ba? Wagga al'umma ita aka ba. Shine fa sai muka gadar da wato alqur'ani ga wa'anda muka zaba daga bayinmu. Ma'ana wa'anda muka zaba ɗin nan cikin bayinmu shine al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sune alladhina istafaina min ibadina. Dai ita ce fasara da malamai suke ambata, ita ce lamba 1 mai ƙarfi, fasara ingantacciya.
To amma a ce wato sannan sai muka gadar da littafi ga bayinmu wa'anda muka zaɓa, a ce wai ai ana nufin ne kenan hafizai, mun zaɓe su. Da haka su hafizan nan fa minhum zalimun li nafsihi, akwai wanda ke zalunta kanshi, wa minhum muqtasidun, akwai wanda ke dan tsakaitawa, wa minhum sabiqun bil khairat, akwai mai yawaita aikata aikin alheri, kuma gaba ɗayan su daidai aljanna za su tahiya. To ba wai hafizai ne kawai ake magana ba cikin aya, ba hafizai ba ne kawai ake magana, wato ana magana al'umma ce gaba ɗaya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine Allah ya ce summa awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, sannan sai muka gadar. Awrasna daga almiras. Menene almiras? Shine gado. Ko a baka abu wato haka kawai, ba wani aiki kai ba, ba wani abu ba, daga waninka ya baka, shine ai gado ko? To sai Allah ya amfani da kalma a nan, summa awrasna, sannan sai muka gadar da wato alkitab, wato shine alqur'ani, gasuwa alladhina istafaina min ibadina, wato min as-safu ko kuma min as-safwa wa huwa al-khulus, wa'anda muka zaba daga cikin bayanmu. Kenan duk cikin halittun Allah ne, duk al'ummatan da aka yi, wato Adawa da Samudawa da wane ne wane ne duka gaba ɗaya, to sai Allah ya zaɓe ita wagga al'umma, ita da ya ce aka ba Qur'ani. Allah ya ce to cikin wannan al'ummar kau ta manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to bari ka ji an kasa su kashi uku, mutane ne kashi uku muke. Faminhum zalimun li nafsihi, daga cikin wannan al'umma ɗin akwai wanda ke zaluntar kanshi. To me ya zaluntar kai? Suka ce wato shine yana aikata ayyukan haram. Mai aikata haram kenan shine wato mai zalunta kanshi. Sannan kuma watarkal wajibat, kuma yana barin wajibabbu. To duk wanda ke wanga aikin cikin wagga al'ummar tamu shine zalimun li nafsi, mai zalunta kanshi, saboda wannan abin da yake yi zai zo ne, abin zai dawo kanshi ne, dan wato wannan zaluncin zai dawo ne ya cutar da shi tun daga duniya har lahira. Da masihu nan duniya wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi ma wa'anda wato ba su bin shi, ko kuma wato suke wada cikin ba su jin maganganun shi, sannan kuma ga kuma azabar lahira. Shine kenan fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun, daga cikin su kuma akwai wanda yake wato yana tsakaitawa, shine kenan yana yin wajibabbu kuma yana barin kuma haram, amma wa ba yayin mustahabbi kuma yana aikata makaruhi. Jama'a mun gane, shi muqtasid yana aikata wajibabbu kuma yana barin haram, to amma wa ba yayin nafilfili cikin kowace ibada, ba ruwan shi da nafila. Sannan kuma ya bar haram amma wa baya barin makaruhi. Kasan akwai makaruhi ko? Sai wanga abun makaruhi ne, to shi baya barin makaruhi, aikatawa yake. To wannan shine muqtasid. Wa minhum sabiqun bil khairat, daga cikin wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda yake gaggawa wajen aikata ayyuka na alkhairi. Kenan shi yana aikata wajibabbu, yana aikata mustahabbi, yana barin haram, yana barin makaruhi, duk bari yake. To shine sabiqun bil khairat, mai gaigawa wajen aikata alkhairi. Shi dan an ce abu nafila ne baya ɗauka shi da wasa ya rena shi. Kaga daga cikin mu yanzu akwai wanda ko sallah ce in dai aka ce ga nafila ce, in ya tashi zayanta, to kaka ga yanda zayanta, tunda nafila ce. Shi kawai ba ta da muhimmanci kawai a wajen shi. Eh, haka zai bubbuga ta kawai saboda nafila ce. Ko da yake wani wanda farillar da nafila wanda yanayin yanda yake yin su hakuda, yanda kaga yana wulaƙanta nafilan ma, wallahi yana yin ta faffaf, haka ita ma farilla yake mata, inda shi kadai ne za yin sallah. In kaga yayi ta cikin nutsuwa, to tare yake da liman kawai, tunda ba yanda za a yi yanzu an yi ƙarhin shi, ya buga ya buga, tunda yanzu dai abun ba yayi yiwuwa, dole ya haƙura, biya ce yake. Amma inda za a gane haka nan, ana salamcewa da an bar shi da raka'a guda ko biyu, to ka zo ga yanda za yanzu. Kai ka san dai wallahi malam sallar wani mutumin wa in yayi haka din, kai ka san bai yiwuwa duk saurin shi ko da inji yake aiki bai isa a ce ya karanta Fatiha da sura ba. Kuma in ya duka cikin ruku'i bai isa ba, ƙarya ne a ce wai ya ce subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim sau uku, ko subhana rabbiyal azim wa bihamdihi sau uku, ƙarya ne bai. Yau haka yana haka wa kawai an tallo shi. To kamar ya ne za a yi a ce ya ce wani abu? Ba wani abin da za a ce. In ya kai goshi kasa, to subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, kai ka tabbatar kai ka hinka ga guda ɗaya ma shi ya dago. To ya ne akai?
Wani inji ne ke gare shi, ko kuma wata na'ura, wata baiwa ce, ko kuma cewa ke subhana rabbiyal azim sau uku sai ya dago. Idan ya ce subhana rabbiyal azim ce sau uku.
Shikenan.
Kawai shikenan sai ya dago. Hawa kai ka san bai yiwuwa, saboda ai hatta daga cikin limamai ma wasu ma in kana bin sa yana samun wannan matsalai. Ga raka'ar da ya kamata a karanta Fatiha da sura, to kai sai kai ka kai iyyaka na abudu iyyaka, sai ce Allahu akbar. To ya ne aka yi wai? Ya ne aka? Alhalin kuma an saka kai in dai liman dama zance mafi inganci, in dai liman yana karatu a sarce, kuma ma mu ku yi karatu. To kai ka kamo Fatiha nan baka kai ko ina ba. Alhamdulillah arrahman maliki, kana maliki yana shi kuma ya kai Allah, musamman ma wanga lokacin da ake sallar abin ga sallar asha, sallar tarawih. Akwai masu fijo, wasu haka suke, su fijo ce shaf shaf kawai, kuma wasu sun yi sun yi jin daɗin su ta can wurin.
Soke kaya.
To jama'a, ba a ibada da irin wannan yanayin. To kai waya ne za a yi anya kuma wallahi malam sai ka shiga to yanzu an yi liman kuma a ce yana ha'inci, kuma yanzu jama'a ne bayan shi, kuma yana jan su sallah, ya nuna musu ya karanta Fatiha, kuma alhalin kuma rabin ta ya karanta misali, sai kai ta ma shakku. To amma kuma yanzu an ce kuma liman kuma tsoron Allah shi duk bai kai har ya ha'inci mutane. Kai ina ga dai ya dai karanta dai, ko ba haka ka keta ta mai dai zata kai ina ga dai to ya dai karanta shi kenan dai, ba mu dai ba wani abu ne, mun bar mu Allah wannan haraka dai, ba abin da za mu ci a ciki. Amma abin ga wasu sai ka ce akwai ban mamaki ciki. Allah ya kyauta. Dan haka kenan jama'a, anan da Allah tabaraka wa ta'ala ce fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah. Kaga an kasa mutane wato kashi kashi uku ko? To wasu malaman tafsirin suka ce fa minhum zalimun li nafsihi, wato daga ciki akwai wanda ke zalunta kanshi, shine wanda zanubin shi ya hila da yawa. Wanda zanubin shi ya hila da shi yawa, to shine zalimun li nafsi, wanda ya zalunci kanshi. Wa minhum muqtasidun kuma shine wanda da lada da wasu zunubi suka zama daidai da daidai. Wa minhum sabiqun bil khairat kuma shine wanda lada ta fi zunubi yawa, to shine sabiqun bil khairat. Allah ya ce bi iznillahi, da iznin Allah. Zalika huwa al-fadl al-kabir, wato wannan dai falala ce wadda take babba. To jama'a suka ce me yasa aka fara kawo zalimun li nafsi alhalin kuma shine koma baya? Ai kaga da ya kama kai a ganin ka sai ka ce to ai ya kamata a fara da wato masu daraja. Sabiqun bil khairat, kamar da Allah ya ce summa awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, sai ce fa minhum sabiqun bil khairati wa minhum muqtasidun wa minhum zalimun li nafsi. Shi zalimun li nafsi a bar shi daga ƙarshe saboda dama shine dan baya. To amma me yasa aka fara ambatan shi? Suka ce dalilin da yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya fara ambatan shi saboda shi ma kai ya hidda rai, saboda nan gaba za a azawa a ce dukkan su za su shiga aljanna. To kenan saboda kai ya hidda rai. Ka san shi mai rauni in ya ga an mai wani abu wato na kimantawa sai ya ƙara jin ƙarfi, tunda dama shi ke jin tsoro. Su dama sauran ai ba su da mi, ba su da fargaba. To amma dama shi ke cikin tsoro. Wato wannan za a gane irin wannan kamar can cikin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inasan wa yahabu liman yasha'u dhukur. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasa mutanen duniya cewa mutanen duniya game da haihuwa kashi huɗu ne. Sai ya fara da sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wato akwai waɗanda ake ba ƴaƴa mata zalla, to sai Allah ya fara ambatan ƴaƴan mata zalla. Kun gane? Saboda suke da mi? Suke da wato rauni, suke da wato tawayar da ko dai su suke jin suna da tawaya su a karan kansu, ko kuma su kansu masu haihuwan maza kenan, maza ba su san galibi wasu ba su san a haihuwan musu mace. To sai Allah ya fara da ita ya daga darajar ta kai in kana maida ta baya to bari a daga ita wadda kuke maida wato baya, bari a daga ta. Ita aka fara ambata. Kaga an daga darajar ta. To nan ma an fara ambatan wato zalimin li nafsi, shi abba ya da daraja fa, to amma shi aka fara kawo saboda a daga darajar shi. Kun gane ko? Can ma sai Allah ta'ala kenan sai ya ce yahabu liman yasha'u inathan, Allah yana ba wasu mata zalla, wa yahabu liman yasha'u dhukur, Allah yana ba wasu mutanen wato maza zalla.
Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan, ko kuma a hada mishi maza da mata. Sai Allah ya ce wa yaj'alu man yasha'u aqima, kuma Allah yana sa wasu su zamanto bakararru ba su haihuwa. To duk mutanen duniya hakan gaske, ko dai wanda aka ba 'ya'ya mata, ko wanda aka ba 'ya'ya maza, ko wanda aka hada mishi, ko kuma wanda aka bar shi ma ba ya haihuwa. To amma ciki wanda suka fi yawa dai su ne wanda ake ba 'ya'ya maza da mata. Ai su suka fi yawa cikin mutane ko. Kafin ka zo ka samu mutum wato gaba ɗayan 'ya'yan shi maza ne duka, da na ƙaramar da 'ya'yan ƙaramar da 'ya'yan matsakaiciyar da 'ya'yan babbai, duka duk maza ne. Eh, ko kuma ka zo ka tare duk mata ne gaba ɗaya, ba yana da wahala ba? Ana samu me ga mai guda? Ana samu ga mai guda ai ko, amma ko ga mai guda ai sai ka tari ko. Yanzu mai gudan nan a ce wato ta yi haihuwa 10, a zo kuma a ce 10 nan duka mata ne duka, ko a ce 10 nan duka maza ne duka. Na sani ana iya samu, amma dai sai an daɗe ana bincike sannan a samu.
Haka ne.
Ana iya samu, amma sai an daɗe ana bincike. Kuma abin da yasa Alhaji ya kawo wannan, wato saboda shi mai guda an fi samu wato a samu wannan jeren gaba ɗaya kawai haka, shi mai guda.
Mana ita kuma su biyu ne ta da kishi, amma ba taɓa samun ya mace, 12 ne ta.
12.
Eh, duk maza Allah ba.
Ba taɓa samun mace ba.
Taɓa samu ba, har su gora ne.
To amma ai kaga ai ta zama abin misali ai.
Kuma kishiya tana da ai kuma mata yi. Kishiya ta Allah ba ta da mata.
A kishe kuma ita mata kuma ke gare ta.
Eh.
To haka nan ne, haka nan ne. Amma ai kaga shi yasa nace misali, ai kaga saboda kasancewa irin wannan ai kaɗan ne. Yanzu gashi ai kaga ai an riƙe tarihin ta ai, saboda ta bar tarihi. To.
Haka ne.
To nan sai Allah tabaraka ta'ala ya fara da waɗanda suka zalunci kawunan jama'a, saboda suke da rauni, bari a yi musu wani abu wanda za a ebe musu kewa, a daga matsayinsu. Ko kuma wasu malaman tafsirin suka ce an fara da su ne saboda galibin waɗanda ke cikin aljanna wuri irin su ne.
Na'am.
Yanzu in aka je aljanna jama'a, aka ce wanda ba hoye da zunubi, wanda ba hoye da zunubi shi dama kawai lada ce kawai ke gare shi, zunubin ɗan kaɗan ne cikin mu. A ware irin wa'annan, kuma a ware wa'anda wasu kowanne akwai su ne suka fi yawa.
Masu zunubi.
Masu zunuban suka yawa. Wasu ma da ceto ne za su shiga aljanna, wasu ma sai sun leƙo wuta, Allah ya kiyaye. To ka gani kenan wa'ancan su suka fi yawa, aka ce zalimin li nafsin nan sun yi yawa, sai aka fara da su saboda yawan su. Wa minhum muqtasidun, kuma akwai wato wanda suke matsakaita. Wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah, dalika huwa al fadl al kabir. Wato wannan dai wato falala Allah ce wadda take wato mai yawa. Cikin wannan ayoyi, ayoyin nan jama'a suna nuna mun falala al'umma Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah ya ce istafaina, mu muka zaɓe su duka daga cikin al'ummatan duniya, sai muka zaɓe su annan suka zama na daban ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka ji wannan jama'a sai ka ji daɗi, saboda kai yanzu nawa ka ba da da aka saka cikin ita al'ummai. Inda wani abu ne wanda za a zawa misali a ce a aje annabawan duka, ga wannan annabin, ga wancan, ga wancan, duka aje su, a ce to shikenan yanzu kowa ya zaba ku cikin ku. Kai sai kai ru sai ka tayi wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko ba haka ba? To sai ka ce ai wani ƙoƙari kai ka zaban makanka. To amma kai baka san an yi ba, kuma baka san nan za ya zama nan ya yi tsoka ba, kuma sai aka je ka cikin. Ka kawai sai ka gode ma Allah, sai kuma ka ji daɗi, hankalinka ya kwanta. Kuma musamman ma jama'a, can ƙarshen ayar da aka ce gaba ɗayan wa'annan mutanen aka ce aljanna za su shiga, shi yasa kenan wasu daga cikin malamai suka ce kai, wagga wannan ayoyin suna daga cikin wato mafi ayoyi wato waɗanda suke sanya a sa rai, kuma hankalin musulmi wato ya ƙara kwanta kuma ya ƙara jin daɗi. To wa'anga ayoyin ne da aka kasa al'ummar gaba ɗaya kashi uku. To kuma can gaba sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mi jannatu adnin yadkhulunaha, dukkan su gaba ɗaya aljanna za su shiga, dukkan su aljanna za su shiga. Yuhallawna fiha min asawira, kuma za a yi musu kwalliya cikin aljanna. Yuhallawna yatazayyanuna bi ajmaliz zina, za a sanya musu wato kwalliya cikin aljanna min asawira, wato na 'yan hannu da mundaye, min zahabin na zinare, wa lu'lu'a da kuma lu'lu'i, su ne wato kayan ƙawasu. Wa libasuhum fiha harir, kuma wato tuhayensu a cikin aljanna alhariri ne. Alhariri ho jama'a tuha ce wadda take mai daraja nan duniya, kuma bana ma tunanin akwai ta wai a irin nan ƙasashen.
Alhariri sai irin can wato ƙasashen Larabawa. Tuwa ce mai daraja, mai tsada, laushi ke gare ta, tana da tafshi ƙwarai, kuma ba ta halatta wato ga mazan wannan al'umma kenan sai dai mata. Haka nan kuma kamar yadda zinare ma baya halatta ga mazan wannan al'umma su yi kwalliya da shi sai dai mata. Yanzu kai a matsayinka na namiji kawai kaje a yi maka zinare, wato a yi maka zobe na zinare, kaga ai haramun ne ba kai. Amma aljanna gashi nan an gwada maka wato zai zama kayan ƙawo. Allah ta'ala ya ce idan suka shiga aljanna, wa qalu, sai su ce alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan, mun gode ma Allah wanda ya tayar mu da bakin ciki, ba mu ba bakin ciki. Allahu akbar. Rayuwar duniya ita ke da bakin ciki, dole sai an yi bakin ciki, dole ne. In ma cikin sati a samu wata rana, in ma cikin wata an samu wata rana, in ma cikin shekara an samu wata rana, dole dai sai an samu.
Haka ne.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To amma ko da suka shige aljanna sai suka ce mun gode ma Allah wanda ya tayar mu da bakin ciki, ya raba mu da bakin, ba mu ba bakin ciki, harakan magana bakin ciki wannan an janye ta, babu ita. Nan kullun warin ciki ne kawai, kullun murna ce kawai, kullun jin daɗi ne kawai. To duniya tana da wannan? Duniya kaji abin da ba ta da shi. Allah ya ce inna rabbana, sai su ce su yan aljanna sai su ce kai lalle Ubangijinmu la gafurun, mai yawan gafara ne, ya mu gafara, shakurun kuma mai godiya ne, dan abin ga da ya ba mu aikin mu bai kai nan ba. Jama'a kun gane? Eh, lalle yan aljanna da kansu za su abin da yan aljanna za su gani, saboda aljanna labarin ta kawai muke ji jama'a. Wane aikin mu? Wane aikin mu? Dan aikin mu ne wato aljanna. Ai ko ɓoye ɓoye kawai kake yi, kawai aka ce dan ɓoye ɓoye ne kai kuma akan aikin naka, to sai ka ce kai aikin naka ma bai isa ka zama dan ɓoye ɓoye ba a aljanna in ana ɓoye ɓoye.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
To shine suka ce kenan inna rabbana lagafurun, lalle Ubangijinmu mai yawan gafara ne, ya yahi mu, ya gafarta mu. Sannan kuma shakurun, kuma mai yawan wato godiya ne, ya kalli aikin bawa ya ƙara mishi, lalle ya mana ƙari, tunda wannan ba daidai yake da aikin mu ba, ina mu ina samun irin wanga gida. Alladhi ahallana daral muqamati, wanda shi Allah tabaraka ta'ala shine ya sanya mu, ahallana ai anzalana ko adkhalana, ya sanya mu daral muqamati, gida na dawwama. Kaji gida na dawwama, nan ma bambanci da duniya kenan. Gida na dawwama min fadlihi, daga falalashi, la yamassuna fiha nasabun, ba wata wahala da za ta ƙara shahon mu.
Gaskiya ne.
Wahala ba ta ƙara shahon mu. Jama'a, wai duniya akwai wanda baya wahala?
Babu shi.
Ka san wanda yake son da ya samu kuɗi, ai saboda gani yake in kai kuɗi babu wahala. To wace maka in haka kuɗi babu wahala? Mai kuɗi shi ma yana wahala.
Ƙwarai.
Ai wataƙila ma yi ka wahala, tunda kai baka da wasu abubuwan da wasu harakokin da kake yi masu yawa. Ko ba haka ba ne? Eh, tunda shi yanzu wani yana iya in ya zo cikin gida kafin ma ya diba abubuwan da ke gare shi, kuma ya yi lissahe lissahen da ke gare shi, ya tattauna da wanda ya kamata ya yi magana, ya yi magana da wanda ya kamata ya kai lokacin ma wataƙila haka daɗe da yin kwana da baka da komi, baka da wasu abubuwan da kake da ka zo sai ka waɗe kawai kwanta, kuma baka da wasu tunaninnukan da za su iya hana ka kwana. Wani kuma saboda yawan waɗannan tunaninnukan, in ya tuno matsala kaza da matsala kaza, sai su yi neman su hana shi kwana, sai ya sha wani abu ma wani ya kwana.
Haka.
Dr. Mansur Isa Yalwa yake ba da labarin yana cikin mota tare da shi da wani mawadaci. Shi wannan mawadacin sai ya ga wani mai baro ya yi dabaran yana kwana ga titi. Sai shi mawadacin ya ce wancan mutum yana jin daɗi. Sai malam ya ce, malam ɗin sai ya ce mishi yanzu kai za ka ce wancan mutum yana jin daɗi? Ya ce i. Ya ce kaga dai abu na farko, ka gani yanzu ban isa in kwanta nan ba shi inda ya kwanta. Tunda shi dole dole sai inda ke da tsaro. Ko ba haka ba ne? Dole sai inda ke da tsaro saboda tsaro. Yace sannan kuma ya ce kaga shi yanzu ba sai da ya sha komi ba yanzu kafin ya yi kwana. Bai sha komi ba. Kawai dai ko da ya gaji tun da ya tilla bara shige kawai ya kwanta, kuma shikenan kwanan sai ya zo. Yanzu daga cikin wanda suke talakawa bayan Allah jama'a, wani in ya zo kafin ma ya gama azkar ɗin kwanan yana ta hisgashi. Ko ba haka ba ne? Kayan ka gama addu'o'in kwanan ma yana ta neman ya hana ka ka yi da addu'o'in saboda kwanan ya matsa mu. To amma shi wani kuma sai ya jima ma bai kwanan ba, sai ya jira kwana. Kai kuma ba ka jira, shi ke jiran ka. Ko ba haka ba ne? To kenan jama'a ba wani in dai gidan duniya ne dole kawai akwai wahala. Kowa kake wallahi sai ka wahala.
Shin ba kana jin kai da kanka ba yanzu ka gaji? Ko ba ka ji? Kana ji, inda gidan duniya ne. Kuma yanzu ba dole mu ba ne ba wato mu tashi mu yi ibada, mu tashi mu yi nafila, mu tashi mu yi sallah, mu tashi mu yi tsayuwar dare, mu tashi mu yi azumi, mu tashi mu yi kaza. Duk wannan ba akwai wahala ba a cikin su? Akwai wahala. Amma gidan aljanna akwai wannan ɗawainiyar duka? Babu ita. Dan haka kenan suka ce la yamassuna fiha nasabun, wato mun shiga cikin aljannar da wahala ba za ta ƙara shahon mu ba. Wala yamassuna fiha lugub, kuma gajiya ita ma ba za mu ƙara jin ta ba. Jama'a, duniya an ce ba a ƙara jin gajiya. Dole in dole ka ji gajiya. To lahira kenan gajiyan ma babu ita. To wannan ƙarshen magana su kenan. Yanzu kuma an zo sai dai a shiga magana kuma kafirai. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara sanya mu rayuwar mu albarka, Allah ya ƙara mu ci gaba da zaman lafiya, ya ƙara dafa mana asiri. Na'am, tambaya ce.
Bambanci tsakanin manzo da annabi.
A bambanci tsakanin manzo da annabi. Jama'a, a nan akwai wasu wa'anda.